Alhamdulillah, sunana Alhaji Anas Shehu, Kogunan Tudun Wada Gusau, former youth leader na Kwankwasiya, kuma tsohon yaron mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, amma kuma yanzu yaron gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam.
Masha Allah. To, mai girma Koguna, za mu so mu san meye bukatunka ko meye ƙudurinka ga al'umma musulmai dangance da wannan wata.
To, alhamdulillah, wannan wata wata ne mai albarka, wata ne mai girma, mai daraja, wanda dukkan musulmi yana fatar ya ganshi a cikin wannan lokaci kuma cikin wannan rana kamar ta wannan wata mai albarka, wanda dukkan bawa yana murna, yana muradi da irin wannan wata domin alherin da ke cikinsa. Haka ina murna, ina godiya ga Allah, kuma ina roƙon Allah shi ba mu zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya, ya taimake mu, ya taimaki dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya taimaki shugabannin mu, kuma ya ba mu ikon mu kuma adalci gare su, kuma da sauwaƙawa da neman adalci da kuma neman abin da ya dace da su cikin al'amuran rayuwa.
Wato, mai girma Koguna, ina fahimce ka, a nan jihar ka kenan baka da wani ubangida na siyasa kenan.
Allah sarki. Ina da ubangida kuma ina da jagora wanda nake muradi kuma nake so. Kuma har gobe ina alfahari da shi kuma ina son sa. Amma insha Allah idan lokaci yayi za a san wanda nake so, kuma za a san wanda nake bi, kuma nake tare da shi. Amma yanzu ina ma gwamnati fatan alheri domin ina ƙaunarta kuma ina tare da waɗanda ake ƙaunarta, kuma ina son duk abin da take yi na alheri.
Ok, yanzu ba za ka faɗa mana sunan shi mu ji kenan?
To, akwai dalili ɗaya. Sunan shi ne shine wannan dai wanda ke jagoranci. Amma akwai abubuwan da nake muradi kuma nake nema, wanda kuma ni siya da kaina domin in samu ci gaba kuma in taimaki al'umma, amma abubuwan ba su samu ba.